Wannan shine hukuncin da malamai suka ma biɗa, suka ce kullu bid'atin dalala. Amma su waɗanda suka ƙirƙiro biɗa ko suke yin ta, suna ƙoƙarin su kare kansu da wasu shubuhohi domin kare ra'ayinsu da kuma kare abincinsu. Abu ne sun ƙirƙiro wanda ba addini ba ne, an ce musu ba addini ba ne, amma sai su ta ƙoƙarin ɗauko wasu ayoyi da wasu hadisai da wasu ra'ayoyi don ƙoƙarin kare abin da manzon Allah bai yi ba. Wannan kuma ba komi ba ne, in dai har mutum son ransa ne zai kare ne ya batar da mutane, akwai ranar da zai nadama, ranar da za a tada shi gaban Ubangiji. Addinin Musulunci Allah ya turo manzon Allah ya zo da shi, babu abin da ba a karantar da mu ba. Duk abin da mutum zai sa cikin addini wanda ba addini ba ne, annabi ya ce Allah baya son shi. Daga cikin abubuwan da aka kirkiro aka sanya cikin addini aka maida shi kamar addini, akwai maulidi. Maulidi na manzon Allah alaihi salatu wasalam, wai farin ciki saboda ranar haifuwa na manzon Allah alaihi salatu wasalam. Idan wannan wata yayi kwana 12 ana taron maulidi, wanda wannan maulidi wato manzon Allah alaihi salatu wasalam bai yi shi ba, sahabbai ba su yi shi ba, tabi'ai ba su yi shi ba, sai da aka yi shekara 350 ba a taɓa yin maulidi ba. A irin yadda ake maulidi a yanzu babu wanda ya taɓa yin shi. Sai a ƙarni na huɗu a Misira, wasu da ake cewa Alfatimiyuna, wasu ɓangaren 'yan Shi'a ne, suka ƙirƙiro da maulidi saboda sun ga Nasaru suna yin bikin haifuwar Annabi Isa. Suka ce ai mu ne ya kamata mu yi maulidi, mu ya kamata mu yi farin cikin haifuwar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai suka ƙirƙiro maulidi. Kun ga asalin abin da ya sa aka fara maulidi kenan. Daga baya ya yaɗu duniya, kuma aka canza mishi salo daban-daban, ya zama abin da ya zama, har kuma aka ƙirƙiro maulidi na wasu mutane daban wanda ba ma na manzon Allah ba ne. Aƙalla a shekara ana maulidi sama da 30. Tun ana cewa na annabi kaɗai ake, har aka koma ana yi na malamai, ana yi na jikokin manzon Allah, ana yi, ana yi, ana yi. Kuma da irin abubuwan da yake faruwa a cikin maulidi, wani abun ma sabo ne wanda kuma duk mai hankali zai ga wannan. Amma an maida abin kaman ibada, an maida shi kaman in baka yi ba baka son manzon Allah. Manzon alaihi salatu wasalam yana yin azumi ne a maulidinsa, ma'ana yana azumin Litinin. Aka tambaye shi, me yasa kake yi? Yake saboda a rana aka haife ni. Kai me yasa ba za ka yi azumi ba? Kai yanda manzon Allah yi mana. Kuma wa ya ce maka an haifi manzon Allah 12 da watan Rabiul Awwal? Duk wani hadisi da ya zo akan wannan bai inganta ba. Allah ya sa mu gane. Don haka yan uwa, wannan kuma magana kan maulidi ba wai shi kadai ba ne abin da ake saɓani da waɗanda suke mauludi. A'a, ba shi kadai ba ne. Mauludi ɗaya ne daga cikin abubuwa guda 100 wanda ake saɓani da masu mauludi a kan shi. Akwai wasu abubuwa wanda sun ma yi mauludi haɗari, wanda suna da yawa, wanda ana saɓani da su da wannan mutane, wanda ya kamata a kalli abu kallo na ilimi, a kalle shi kallo na adalci, kuma sai a hukunta shi a fidda son rai. Allah ya sa mu gane. Musulunci ya haramta mana biɗa kuma.